Wasiƙa da ainihin Shehu Mahi Sise, Shehu Mahi Inyas ya rubuto shekaran jiya jiya, wanda yake tabbatar da cewa duk abin da ake yaɗawa cewa wai ya soke kalifancin Sunusi Lamiɗo Sunusi, ya ce wannan maganan babu shi a ciki, bai san da ita ba. Ba daga shi ba ne, bai san da ita ba. An fahimta ko? To saboda haka wannan ita ce ingantacciyar magana. Saboda haka muna kira gare ka, ya kai wannan bawan Allah ɗan TikTok, lallai kana ɗaya daga cikin mutane masu hankali a cikin TikTok wanda ake bibiyan maganganunka. To duk maganar da za ka yaɗa ta zama alkhairi ce kuma ya zama an tace ta. Wannan nasiha muke gabatarwa zuwa gare ka. Saboda haka ila yaumina hadha, Sarki Sunusi shine khalifan Shehu Ahmadu Tijani na Najeriya, wanda shi aka naɗo shi daga gidan Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Abin da muke so mu isar ma da al'umma shine jita-jita da ake ta yaɗawa cewa wai ai an cire Sarki Sunusi a matsayin khalifan Tijjaniya, wannan maganar bata inganta ba. Ga ma wasiƙa da shi ainihin khalifan Shehu Ibrahim, Shehu Mahi, ya aiko ya tabbatar da cewa shi ba hannun shi a wannan abin da ake yaɗawa. Shi in Allah ya ba mutum abu, ana so ko ina kake ka zama mai sallamawa, ka zama ko mai biyayya, domin Allah ne ya bashi. Duk abin da ga mutum ya samu, a matsayin mu na sufaye mu gane wa kullu za amrul ilahi yuzda qad jalla an yu'taba fi ma azda. Shehu Ibrahim yana cewa duk abin da ka gani fa al'amarin Allah ne ya zartar, kuma Allah ya girmama a zarge shi akan abin da ya aikata. Yanzu wannan mulkin da Allah ya ba shi Sunusi Lamiɗo Sunusi, waye ya ba shi? Allah ne. Mu sufaye ya kamata mu gane cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusiru wa ma yubki. In dai kaddara daga Allah ce, abin da ke sanya farin ciki da abin da ke sanya daɗi da dariya duk kaddara daga Allah ne. Yanzu shi Sarki Sunusi, lokacin da Allah ya kaddara za a cire shi a mulki, an cire shi kuma ya haƙura. Bai zo ya ta taƙaddama yana cewa sai an mai da shi ba, duk da yana da ƙarfin da zai haka, yana da jama'an da zai haka, yana da kuɗin da zai haka, amma ya haƙura. Ya haƙura, bai zo ya ta ihun cewa sai an mai da shi ba. Allah kuma bayan wani lokaci Allah ya dawo da shi. Saboda haka muna kira ga Alhaji Ibrahim, dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu da ke ta faruwa a tsakani, ya kamata a matsayinka na babba a gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, kai ne idan an samu ɓaraka a Najeriya a rinƙa samun yaya za a zuwa da kai a shawarta a ɗinke wannan ɓarakan, ba abubuwa su rinƙa tasowa daga ɓangaren ka ba. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Shi Khalifa Sunusi Lamiɗo Sunusi, kakansa Khalifa Sunusi na farko, wallahi duk wanda ka gan shi da Shehu Ibrahim a Najeriya, albarkacin kakan Khalifa Sunusi na biyu ya ci. Domin kakansa shi ya kawo mana Shehu Ibrahim, shi ya kawo mana faila, shi ya kawo mana wannan duk albarkan da muke ciki na ƴaƴan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To kaga ba abun wasa ba ne, ba abun yarwa ba ne, ba abun rainawa ba ne. Muna cin albarkacin kakansa. Shi kuma Alhaji Ibrahim, mahaifinsa shine Shehu Ɗahiru Bauchi. Tsayuwar ɗariƙa da faɗa da miyagun ƴan bid'a, munkirai, wahabiyawa da ɗariƙa ta yaɗu a dukkanin sansanin Najeriya, shine Shehu Ɗahiru Bauchi ya yi wannan aikin. To muna ganin lallai shi ma ba abun wasa ba ne, ba abun yarwa ba ne. Wajibi ne mu girmama waɗannan halarori guda biyu, kuma in sun samu matsala tsakaninsu, to bai kamata mu soki wannan janibin mu ci mutuncin wannan, a'a, nasiha kawai ya kamata mu yi da shawarwari a tsakaninmu mu da muke magana a social media.